Kawai. Ni fa yunwa za ta kashe ni. Hello. Barka dai.
Yawa sun.
Menene wannan?
Kantin Ghana.
Me kantin Ghana? Zauna mana. Nawa nawa?
10.
Da suga ake yi?
Eh.
Goma goma? Biyar nawa kenan?
₦50.
₦50? To ko ki wuce ko miki fyaɗe.
Ka ban kuɗi.
Kuɗi? Ko wannan kike ta kamar ki je ki kira ki.
Da Allah malam, ka ban kuɗi na.
Za ki banna ko tsohon dandaba ne ni. Sai na miki fyaɗe?
Za ka ga abin da zan yi.
Me za ki? Na to banza. Na nan ba inda zan je. Shegun gari ne.
Shi na wanga.
Eh.
Kai.
Kuma ya ce shi hukuma ne, wasu ya mun fyaɗe.
Waye kai?
Oya.
Waye kai?
Ni da ce da miki fyaɗe?
Haka ce.
Waye kai?
Wane? Ko kun san ni waye kuwa?
Waye ubanka a nauzan Najeriya?
Ku tuma bura uba. Ka san ko ni waye?
Waye kai ai?
To na rantse da Allah sai in sa na tube muku kaki. Kun san ko waye ni?
Waye kai?
Shi nuna min ID card ɗinka.
Wa zai yawo da ID card?
Wani ai
Sai ka ce mahaukaci. Za ku sara ko ba za ku sara ba? Kun san ko ni waye?
Ina ID card ɗinka?
To na rantse da Allah. Ni nan kafin ku sa kaki na sa kaki. Tun ina ɗan shekara 7 nike jama'atu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma kowa barka da Juma'a. Masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro ko basir mai sa zafin ciki ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan, shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna waɗanda za ka haɗa ka yi amfani da su, in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza. Ana kiran shi 99 Rocket, sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne, shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu, da izinin Allah an riga an gama. Ban ƙanƙancewa gaba ko kuma mutum bai jin sha'awa ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wa'innan ɓangaren ƙarfin maza, su ma in Allah yadda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah yadda za a aika maka magani idan ka kira a duk inda kake.